Hanta da me ciwo wanda ita hanta idan ta kamu zagwanyewa take, kusanci ake ma babu maganinta. Shi isa yanzu idan mutum ya samu hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, D, E, F, G guda bakwai, za a ce babu magani. A'a, ni ban yadda da cewa babu magani ba, sai dai mu masu bincike da ku masu bincike ku gaza gano maganin. Rashin gano maganin bacci, ya aka yi aka gano ƙwayar cutar? Ƙoƙarin da ya sa aka gano ƙwayar cuta, aka hana ido bacci, aka nutsa wajen binciko ƙwayar cuta, to shi ne zai tabbatar da wannan ƙarfin binciken a fa gano maganin. Me dalili? Saboda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yabi kansa da kansa inda yake cewa subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci dukkan komai bibiyu. Mimma tumbitul arar, da abin da zai fito daga ban ƙasa biyu ne. Wa min anfusihim, da cikin jiki guda biyu ne. Sai ce kai wa mimma la ya'lamun, da abin da masu bincike ba su kai bincike kansa ba, wanda yanzu ɗin nan da nake magana Allah ya samar da shi, nau'i biyu ya samar da shi. Shine subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wanda ya tumbatsa da ilimi, ina ganin yayi specializing ko yayi profession ta fuska bincike kaza, don haka kaza bai da kaza, to shine fa bai gano ba, ma daina cewa kaza bai da kishiya. Allah kadai shi ya ambaci, ya girmama kansa, shi ya ambaci kansa da kansa da kaɗaita, inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Qul ce ne huwallahu, ubangiji mabuwayi mai girma, ahadun, shi ɗaya ne. Kenan siffar Allah a ɗayantuwa ita ce ta tabbata. Dalilin da ya sa na kawo muku wannan, saboda bayani ya zo akan fitsarin raƙumi.